To madalla, mita 93.1 zangon FM Arewa Radio, mai sauraro, barkamu da dawowa daga sashenmu na talla. Babash, muna tauna Batun Putin.
batun Putin. Wato ɗaya daga cikin babban abin tsoron da Putin, kamar yadda kika tambaya mai ƙasashen yammacin duniya suke tsoro akan Putin. Kin san yanzu an shiga wani sabon babi na yaƙin cacar baka tsakanin Rasha da yammacin duniya. Ba don komai ba, abin da aka yi masa wanda ya jawo abin ya canja wa alƙiblar diflomasiyyar duniya a halin yanzu. Wannan kutun gwilar da aka haɗa masa akan Ukraine ita ta sa ya faɗa ya gano wani abu ga cewa wannan manyan ƙasashe na duniya suna da tsarin faɗaɗa ikonsu a duniya don buƙatar kansu. Sabon expansionist policy ne, sabon tsari ne na buɗe iyakokinsa na iko a duniya. Yake ganin to tun da yake wanzami baya son jarfa, bari ya bullo da wani tsarin da su ma zai tara musu gajiyar da ba za su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba. Wannan ne ya kawo yau aka wayi gari a duk wata nahiya ta duniya, musamman abin da yake faruwa a Afirka, da irin yadda ake samun matsalolin rashin fahimta, musamman daga ƙasashen da yanzu ake kiransu ƙasashen renon Faransa, wannan da ake samun bore ta yadda suke kifar da gwamnatocinsu daban-daban, da wasu daga cikin ƙasashen ma da suka bijirewa kasancewarsu a matsayin mambobi cikin ƙungiyar nan ta ECOWAS. Su a ƙasashen namu na Afirka, da yawansu irin waɗannan ƙasashe renon Faransa suna kallon in ana canja uwar goyo, to yanzu ana da dama da za a iya canja ta. Mece ce uwar goyon su? Faransa ce uwar goyon su. Ga kuma sabon bijirewa da suke Faransa da irin tsohon tsarinta da mentality ɗinta na colonialism, na tsarin yadda suke mulkin mallaka akan waɗannan ƙasashe. To Putin ya yadda zai amfani da sojojin Wagner kamar yadda ya nuna an yi a baya a waɗansu gurare wajen taimakawa da domin tabbatar da ikonsu a guraren da da ake gani Rasha ba ta da dogon buri a cikin aka duba abin da ya faru a shekaru na baya can. Wannan sabon tsari na yaƙin cacar baka tsakanin Putin da ƙasashen yammacin duniya shine babban abin da zai ƙara zame wa ƙasashen yammacin duniya ban tsoro, kada a waye gari a inda suke ganin suna da iko ruwa ya cinye su.
To Babash, bari mu karɓi wannan sako, in mun dawo sai mu dora.
Lemun marmari Chivita muna morewa kullum, ko ina za mu je, komai za mu yi, Chivita ne cantas, babu shakka ba sanya, da shi muke kure daɗi, kankara in mun sanya, Chivita na ne abin marmari mai daɗi. Ga Chivita, lemun marmari, ga Chivita, lemun yawa, ga Chivita, kowa na da Chivita. Ga Chivita, lemun marmari, ga Chivita, lemun yawa, ga Chivita, kowa na da Chivita. Namu ne na shi ne, na tuna mun sha mai daɗi, kayan itatuwa menene zaɓin ku na Chivita, babu shakka ba sanya, da shi muke kure daɗi, kankara in mun sanya, Chivita na ne abin marmari mai daɗi. Yawa, kowa na da Chivita.
To madalla, mita 93.1 zangon FM Arewa Radio, mai sauraro, barkamu da dawowa.
To kin ga idan aka kalli yadda abin yake, tunda shi yana ganin girma da arziki ba zai bari diflomasiya da alakar ƙasa da ƙasa kowa ya gane menene da'irar buƙatarsa. Su ƙasashen yamma su ga da'irar buƙatarsu, ƙasashen gabacin Turai da Rasha ɗin su kalli menene buƙatarsu. To amma da Putin ya fahimci cewa nema ake ai kashin dankali, ba ma kashin dankali ba, babba akan babba, shi wancan babba akan ƙarami ne. To abin da yake gani cewa in bai ɗauki matakin koyawa ƙasashen yammacin duniya hankali ba akan irin takala da kutun gwila da kitimurmura da irin waɗannan abubuwan da suke da alaƙa da haɗa ja'irci da makirci akan ƙasar shi, to ba zai iya samun zaman lafiya ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ni ban taɓa yin shakka cewa Putin ba zai dawo ya zama shugaban Rasha a wannan karan ba, saboda ya kwana da sani, kuma mutanen Rasha ɗin da yawa sun kwana da sanin cewa ga dalilin da yasa ake amfani da Ukraine domin a yaƙe su. So ake a nuna a duniya Isar da suke da ita ta baya yanzu ba sa cikin isassu. Idan ko ba sa cikin isassun cikin isassu, to gaskiyar magana a siyasar duniya, a gwadabe irin na alaƙa tsakanin ƙasa da ƙasa da diflomasiya, in aka ce yau suna ƙarshen tsanin ƙasa na kuranga, to gaskiyar magana abin kashin zai lalace musu.
To daga Rasha kenan. Idan muka tafi inda muka kwana a jiya a Gabas ta Tsakiya.
Gabas ta tsakiya.
An kwana inda ake kikikaka tsakanin amincewa ko rashin amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Hamas da takwarorinta da kuma mahukuntan Isra'ila. Yanzu dai Hamas ta yadda ta amince da tsagaita wuta bisa ita ma nata yarjejeniya ta bukatu da take ganin cewar ya kamata ita ma a mutunta. Kuma ta saurari uwayen ɗakinta. Ta saurari uwayen ɗakinta wanda suka shige mata gaba, ƙasar Egypt da kuma Qatar. Wataƙila abin da za a saura a gani shine to Isra'ila za ta mutunta tata uwar ɗakin bisa sharaɗi da wadi da ta bata na cewar in ma za ta ƙaddamar da harinta na Rafa, dole sai ya zamto cewar ta mutunta kiyaye fararen hula.
To ai yanzu duk mutumin da yake jin tsoron cewa su ɓangaren Isra'ila ba za su mutunta dokokin kiyaye fararen huluna ba, in aka dubi collateral damage inda aka samu na irin wannan ɓannar da aka yi daga farkon lokacin da aka fara wannan yaƙi, babu alamomi da suka nuna za su iya mutunta irin wannan. Kuma idan muka dubi furicin da shi Benjamin Netanyahu ya a can baya, a inda yake cewa ba za su daina yaƙi ba, ai duk batun magana ba ma batun magana tsagaita wuta ba ne, batun magana tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa. Ya kamata duk parties ɗin ɓangarorin da suka shiga tattaunawar nan su gano cewa idan ba a kalli batun tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa ba, to akwai saurari na aka ba. Tsagaita wuta abu ne wanda yake da wa'adi, kuma idan ɗaya daga cikin ɓangarorin yake ganin tsarin bai masa yadda yake so ba, koma ruwa za a yi. Amma batun maganar abin da yake faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya shine batun yadda za a samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Wace hanya ce kuma za a samar da zaman lafiya mai ɗorewa? Ko su Amurka da suke goyon bayan Isra'ila da duk wani abu na jagorantar gabaran ga yadda za a yi abubuwa a nan shine manufofinsu na san zuciya da yin abun akan turbar san zuciya shine suka karya tsarin tun dacin. Saboda haka duk wani abu da za a yi, batun maganar ceasefire, ko je na faɗa, na ce da tsagaita wuta da tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa suna da bambanci a cikin wannan tafiyar. Saboda ita mutunta wannan dokar tsagaita wutar daga ɓangaren Isra'ila na, idan Isra'ila ta mutunta abin, to abin zai tafi yadda ake so.
To ta yaya ma Isra'ila za ta mutunta abin tun da misali babu alamar idan hakan zai yiwu? Jiya ta tirsasa ofishin shiya na Al Jazeera su kwashe nasu ya nasu.
Al Jazeera su kwashe nasu ya nasu.
Kaga ɗaya kenan. Sannan na biyu, sai aka wayi gari yau da safe an ga tankokin yaƙin Isra'ila sun zama shinge ga wasu strategic hanyoyi mashiga, wata mashiga mai mahimmanci daga nan Rafa inda kayan agaji ike shigowa.
Suna motsi. Masu mahimmanci.
Kuma kasancewar girke tankokin yaƙi a cikin Rafa inda mutane suke samun mafaka, ai kaga shi ma abu ne, wata 'yan manuniya ce da take nuna cewar akwai wata aniya da ake son aiwatarwa a wurin.
To ai dama shi ƙwarai da gaske, kuma shi kanshi hanyoyin da ake bi ana ba da taimakon, mu koma baya mu kalli abin nan.
Kuma an tashi da tashin bama-bamai a yau.
Taimako ne fa ake jefo musu daga jirgi, ana wurgo musu daga jirgi mai saukar angulu misali. Amma kuma suna fitowa suna ɗaukar abincin da kayayyakin agajin, kuma ana amfani da bom a kansu. Wanda yake yin haka ya yake son zaman lafiya da abin? Kuma idan aka duba Furucin da Netanyahu yi a can ba shi nake kalla kullum, nakan kafa hujja da shi, wanda ko ban taɓa shakkan magana ba. Ba za mu daina yaƙar Hamas ba har sai 'yan Hamas sun ƙare daga a doron ƙasa. Wannan kalmar kaɗai ki ja mata layi. Duk wata yarjejeniya da wani abu da za a bullo da shi, watakila ƙarshe su daga ɓangaren nasu ya zama wata hanya ce ta yaudara ta yadda za a tsawaita abin. Bakin su ɗaya da Amurka da Netanyahu da Isra'ila, duk abin da ya fullo daga bakin su, kada mutane su yi tsammanin wai akwai rashin fahimtar juna a tsakanin waɗannan, saboda ba su da wani ɗan mowa ko ƴar mowa da a duniya suke takama da ita kamar Isra'ila. Kuma idan ka ɗauko gabaki ɗaya taswirar American foreign policy, manufofin Amurka a duniya, babu ƙasar da ta zamanto 'yan lelen da in ka taɓa ta kowane ne kai yanzu zaka ga fushin Amurka kamar Isra'ila. To saboda haka yarjejeniyar tsagaita wuta, ai ko da azumi ma an samu irin wannan ceasefire din, wanda kuma a cikin azumin ma, duk da ana cikin wata irin na ibadan, akwai lokuta da yawa da ba su daina kai hari akan su waɗannan 'yan Falastinin ba, musamman a Rafa din. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake nuna cewa ba a shirya gaskiya ba, ba a nemi a yi gaskiya ba, ba za a aiwatar da gaskiya ba. Kuma kullum wannan tsari na yaudara da yake fitowa na fuska biyu daga bakin Amurka da suna harshen diflomasiya abu ne wanda ba za mu daina jin wannan tatsuniyar ba. Abu ne wanda yake zai ci gaba ko da yaushe.
Kuma daga gefe guda ana ganin kamar ita ma Isra'ila watakila matsin lamba da take fuskanta daga ƙasashen Turai, da kuma yanzu gaba ɗaya ido kallo ya koma sama, ita ake saurare a ga wani mataki za ta ɗauka.
Daga ina? To ai ko su
Kaga majalisar ta ai ta ce to za ta duba buƙatar da aka bijiro da su, bukatun da ke cikin wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta. Kaga kaɗan daga cikin abin da ya kunsa shine cewar za a ɗauki kimanin makonni 3 zuwa 6, wanda a hankali a hankali Isra'ila za ta janye dakaranta daga Gaza gaba ɗaya, wanda hakan shi zai tabbatar da abin da ake kira permanent ceasefire.
Eh, ƙwarai da gaske. Tsagaita wuta mai ɗorewa.
Tsagaita wuta mai ɗorewa. Sannan su kuma daga ɓangaren Hamas za su tabbatar da sakin fursunan Isra'ila. Sannan a ɗaya ɓangaren kuma Isra'ila za ta sako fursunan Falasɗinawa da ta kama lokacin yaƙin, wanda kimarsu ya kai mutum kusan 8,000 da motsi daga tsakanin wannan wata 7 da ake yaƙin kawai, banda waɗanda aka ɗauka kafin 7 ga watan Oktoba misali. Kaga wannan ai abu ne wanda yake mai kyau. Sannan anya Isra'ila za ta ɗauke kwalmarta daga Gaza?
A to ai ni da ma jijin maganar nake, maganar su ce wai su janye, ai wanda ya ce yana da manufar kau da wani daga doron ƙasa, a kuma inda ya girke dukkan wasu kayan faɗansa, kai tunanin zai kwashe nashe nashe mai da su inda ya fito a cikin lokacin da aka zayyana abu ne mai wahalar gaske. Kuma ko da sun yi kaman da gaske suke za su yi, suna da dabaru da hanyoyi da suke bullowa. Mutanen da suke amfani hanyoyinsu na kaddamar da wannan yaƙi nasa yana da yawa. Sai amfani da fighter jets, jiragen yaƙi, sai amfani da ground forces, sojojinsu na ƙasa, su jefa dukkan wasu abubuwa da suke Eh, ga drones, jirage marasa matuƙan nan.
Ga drones.
To saboda haka duk da waɗannan abubuwan da aka zayyana a cikin tsarin tsagaita wuta, dole ne mu aje yatsun mu a haɗe. Saboda Fingers crossed, saboda ba za ka iya ba a yaban ɗan kuturu, Bahaushe ce sai ya girma da yatsa.
Fingers crossed.
A nan gurin duniya za ta sanya idanu ta gani, amma ga duk wanda ya san Isra'ila da tsarin yadda Isra'ila take aiwatar da ayyukanta, ga duk wanda ya san fuska biyun Amurka da tsarin yadda take goyon bayan Isra'ila akan tsarin da Isra'ila ta sa a gaba, ba zai yi saurin yaban wannan abu ba, sai dai ya sanya idanu ya gani nan da 'yan kwanaki.